Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، يا المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ta huɗu kenan da fara azumin Ramadan, Asabar 4 ga Ramadan 1447 bayan hijira, kuma a cikin baka yau ranar 21 daidai ga watan Fabrairu ko watan biyu 2026. To ina tambayoyi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yana yi wa malam fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum.
Yana tambaya game da cewa yaushe ne hakikanin da za a daina sahur.
Sahur abu ne mun sha faɗa mai matuƙar daraja ga mai azumi ya ci sahur. Tasahharu fa inna fi tasahhuri baraka aw kama qala. Kuke yin sahur domin cikin sahur akwai albarka. To yaushe ne ne? Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-fajr. Thumma ku ci ku sha har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare, sai ci na alfijir. Kenan an gaya maka lokacin da za a ci gaba da cin sahur har a tsaya. Lokacin da aka sakankance aka yi yaƙini e alfajr sadiq. Alfijiri iri biyu ne. Akwai alfijiri makaryaci, haka suke, za ga shi kamar jelar rin yawa haka. Wannan masu kiran sallah dole ne su koyi sanin wannan halitta din. Shi ko alfijir na dahir za gan shi ya gami sassa gaba ɗaya da haske. To shi ne Allah yake nufi da ku ci ku sha har farin zare ya bayyana daga bakin zare. To amma da yake ba kowa ba ne ya san wannan, sun suna ba da shawara a daina cin abinci kamar minti 15 kafin alfijir ya keto. Saboda a zauna cikin kwanciyar hankali. Saboda idan ka sake kana ci, ta yau ka ci gaba da ci kuma lokaci ya riga ya yi. Kai baka sani ba. To amma wanda ke cin abinci na sahur, shi ya san lokaci bai yi ba. Ya dinga bacci can sai aka yi kiran sallah na ƙarshe. To ya kammala cin abinci. Amma a kul bayan ka san an yi kira alfijir ya bayyana, ka ce bari in ƙarasa wannan abinci, la, wannan kuma kuskure ne. Ana maganar wancan ka fara ne kafin lokacin, kana kan yi kuma lokacin yi ka kammala, domin a lokacin da aka kira a wurinku wani wuri ko ba a kira ba. Saboda haka a taƙaice a kiyaye haka. Ɗaya kenan. Na biyu, ka sanya tsakanin cin alfijir ɗinka ko in ce cin sahur kai zuwa alfijir a samu kamar karatun aya 50. Aya 50. To aya 50 ɗin nan na wani mai karatu ne. Wani yana da sauri, wani kuma yana tafiya a hankali, a halitta ne, ko ba haka ba? Wani kuma tsaka. Wanne ne za a ɗauka? Mu ɗauki na tsakiya. Kuma ayar kamar wacce? Kamar idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Haka tana da tsayi, ta fi kowace aya tsayi a Qur'ani. Ita kaɗai ta laƙuma shafi guda. Irin wannan kake ne, la la la. To kamar wacce mudahammatan ta fi kowace aya kuma rashin tsayi a Qur'ani. Malam, ka sami tsaka-tsaki kuma karatun da yake ba mai sauri gurur ba, in har za ka iya lissafi. In baka gane wannan ba, ka yi ƙoƙari saura minti 15 ka dakatar, ko in ta jawo ta minti 10. Kuma ai akwai lissafi, ana faɗa alfijir kaza, kuma a rediyo ai ana faɗa. To ina fata a fahimci wannan. Allah ka kare mana azumin mu.
Amin.
Allah ka yi kiwon azumin, Allah kar ka sa mu yi kuskure cikin abin da muke na ibada.
Amin.
Na'am.
Game da shan ruwa ko ba.
Shan ruwa rana na faɗuwa. Thumma atimmu siyama ila al-layli, haka Allah ya ce. Sannan ku cika azumi zuwa dare. Dare a nan rana da zaran ta faɗi. Min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi. Cikin abubuwa guda bakwai da sai da su kafin azumi ya tabbata. Dan haka, kai ka san a Kano misali rana na faɗuwa ƙarfe kaza, tun da akwai lokaci yanzu. To sai ka kiyaye ai. Agogo ya taimake ka.
Ka gane ko? Kar ka yi amfani misali da lokacin, bari ba da misali shan ruwan Maiduguri, dan sukan riga mu da wasu 'yan mintuna saboda su suna gabas sosai. Muna riga kuma 'yan Lagos dan suna yamma. Har ka wuce ka je Ghana, muna gaba da su da awa 1. Kowace ƙasa da yankinta. Idan ka je Malaysia, suna gaba da mu da awa 8. America da Canada muna gaba da su da awa 5. Kenan kowane da lokacin shi. Kai a inda kake, a tsukin da kake, sai ka kalli agogo mai ya ce. In babu agogo, da zarar rana ta faɗi, ka tabbata ta faɗi, sai ka sha ruwa. Ba sai ka jira an kira sallah ba, domin suna ita ce ma ka gaggauta shan ruwa. Sai dai in kai sauri ka sha, daga baya kuma sai ga rana tau ta bayyana. To azumin ka yayi, domin ba da niyya kai ba. Ana maganan wanda ya sha ya sani da gangar ne. To ni na sha azumi saboda na ga misali rana ta faɗi, rana ta bayyana. Ka ce astaghfirullah, sai ka kama baki. Dan ba da niyya kai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Uwa yake cewa malami ne gwamnati ta bani ƙofa, ta burza min ƙofa ta aiki. Ni kuma na ɗauki wani na bashi ƙofar. Idan ta biya ni, sai ni kuma na bashi wani abu a ciki. Shi yake yin aiki. Menene hukuncin yin haka?
To bari in tambaye ka, domin ya halatta ka amsa tambaya da tambaya. Idan gwamnati ta fahimci kana yin haka, za ta ɗauka akan daidai kake ko akan kuskure? To laifi ne. Kai tsaye, annabi ya ce, wal ithmu, shi laifi, ma haka fi nafsika, abin da ke ma ƙaiƙayi, wa karita, kuma baka so mutane su gani. Amma mafi wani gana laifi. Kai ka san ha'inci. Kai da aka gurza maka kal takardar offer, an baka ne akan ka cancanta, kana da ƙwarewa. Shi wanda ka ce ya maka aikin, ko da yana da ƙwarewa, amma ba kai ba ne. Ba kai ba ne. Kuma ƙaddara inda lokacin barin aiki ɗinka ya yi, za ka ce a bashi gratuity ko a baka? A shi baka da gaskiya kenan. Wannan yana buɗe ƙofar corruption. Kai aka baka aiki, kai ka je ka nemo aikin, kai aka ce an yarda da kai. Documentation duk da sunanka. To dan me za ka je ka ci wani zo ka yi aikin sai mu raba tsakaninmu? Kuma nan gaba rigima za ta kaure tsakaninku, tana iya kaurewa. Ya ce, ah, to an na fi shan wahala. Nawa za ka bani? 50-50. Ana ba ku 200,000. Ka ba shi 100,000, ɗauki haka. Rannan ya ga wahalar da ya sha, sai ce gaskiya 100,000 ta min kaɗan, sai ka bani 150. Kai fa kana zaune ne kawai. Kaga rigima ta ɓalle tsakaninku, kuma dalilin abun ba ku bi hanyar daidai ba. Ko dai ka ce da gwamnati aikin nan ba na yi. Gwamnati ki bani dama in miƙa ma wani aiki. Sannan a ƙa'idar civil service an yadda mutum ya haka? Ba yadda ba. Saboda haka ba daidai ba ne, ka kiyaye mutuncinka da imaninka da halaliyarka. Allah ka taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yace Allah gafarta malam, menene hukunci na idan na bar garinmu na tafi wani gari karatu dangane da sallar da zan dinga yi, kasaru ko na cika?
Idan ka bar garinku mahaifarka, ƙaddara ka bar Kano, kai haifaffen Kano, sai ka tafi gabas, Maiduguri kenan ko Damaturu, gabas dai misali ka je, ko ka tafi Sokoto neman karatu. To menene hukuncin sallarka a wurin? Inda ka tafi ɗin nan, sai mu kalli ka je da niyyar zama ne? In ka tafi da niyyar zama ne dirshan, to ai ƙasar ta yanke. Ka ci gaba da cika sallarka. Idan ko ka tafi ne ka ga ya yanayin makarantar, wani malami za ka ta wurinsa, za ka yi kwana, ka ci gaba da ƙasar har ka bar garin ka dawo gida. Allah ya sa an fahimce ni. Wasu mabuta ilimi suna ganin in dai ka je gari, yanzu misali ka je karatu a jami'ar Madina, su suna ganin shekara 4 da za ka yi first degree ka ci gaba da ƙasar da kai matafi. Idan ka je Azhar, idan ka je kaza kaza, ka ci gaba da yin ƙasar har ka bar gari. Amma wannan magana tana da nauyi ƙwarai da gaske. In dai ka je da zimmar zama, malam ka cika sallarka. Amma sai ka kai ziyara don neman magani a gari kaza, a ƙasa kaza, za ka ci gaba da ƙasar har ka bar gari.
Domin Abdullahi ɗan Umar da ya je Azerbaijan a Rasha, ya yi wata 3 yana ƙasar. Bai yanke ba. Wasu sun ce wata 6. Misal da ya je Tabuka, ƙasar ya dinga yi. Saboda duk inda na je a duniyan nan, ƙasar nake har na dawo. Amma idan ka ga al'ummar nan suna sallah cikin jam'i, ka aje ƙasar ka bi jama'a. Shi kenan magana ta ƙare. Idan kuma suka baka dama, wuce ka ja musalla ka yi ƙasarka. Shi kenan. Ina fata an fahimta. Sannan akwai maganar da na shayi game da ƙasar. Ko ɗazu na yi a wani karatu na mata da kai ɗazu. Yanzu sai ka taho daga Maiduguri za ka tafi, mu ɗauka Lagos, ko ba ka ba? Sai ka zo Masjidin Sahaba, sai ka ga muna sallah ta azahar muna cikawa. Kai kuma ƙasar kake yi. To idan ka bi mu sallah, dole sai ka cika sallah. Ƙasarka ta faɗi. Wasu na cewa a kawai ka bari in an yi raka'a biyu sai kai sallama ka tafi abinka. Kuskure. Na biyu suka ce abin da za ka yi, ka bari in an samu raka'a biyu sai ka shigo. Kaga sara daidai gaba kenan. Na uku suka ce abin da za ka yi, in sai raka'a biyu ka zauna kawai sai ka yi ta tahiyya, ka yi ta addu'a sai sun ƙare. To kaga ai hikimar ƙasar da aka baka ta rushe. An ce ka tafi ne misali. Mafi alkhairi ka cika sallarka, ko kuma su baka dama ka ja su sallah, ka ce to ni matafiyi ne. Bayan raka'a biyu ku cika sallah. Hanyoyi guda biyar ne, duk guda hudun nan ba daidai ba ne, guda biyu ne ko suka inganta, ko in ce uku kurakurai ne, biyu ne daidai. Wannan ƙari ne kan tambayar da aka yi, Allah ya sa an fahimci da kyau. Allahu a'lam.
Allah ya ji kan magabata.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, idan mijinta ya matsa mata ta yi family planning, za ta yi?
Family planning, FP, asalinsa ajanda ce ta irin su Mr. Robert Malthus. Robert Malthus masanin tattalin arziki ne, economist. Shi ne ƙirƙiro abin da ake kira the Malthusian theory, cewa wai ƙasa tana samar da abinci ɗan kaɗan ne, amma mutane suna ta haihuwa da yawa. Mutanen da ake ta haihuwa ana ta zundumo 'ya'ya da yawa suna cinye abinci ba yawa. Kaga wannan tunani ne na rashin hankali irin na kafiri. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarra Allah ce babu wata dabba mai mirginawa a ban ƙasa ta face cinta da shinta gun Allah yake.
مستودعها.
Da za ka mana wannan magana wai theory, wani abu da suke kira geometric da kuma arithmetic. Wai ai ƙasa na samar da abinci ne in arithmetic calculation. Menene arithmetic? Kamar ka ce huɗu a tara da huɗu. Amma ana haihuwa in geometric progression. Shine ka ce huɗu sau huɗu. Da huɗu a tara da huɗu, da huɗu sau huɗu, wanne fi yawa? Huɗu sau huɗu ya fi yawa. Huɗu sau huɗu 16 ne. Huɗu tara da huɗu fa? Takwas. Kaga ya riɓanya biyu. To shi ne yake cewa wai ƙasa na samar da abinci kawai kaɗan ne, kamar 4 plus 4. Wannan fikira ce mara kyau. Wannan fa shine basis, shine jigo na ƙayyade iyali. Kuma wai ai za a wayi gari ƙasa ma ta kasa wato ɗaukar ɗan adam. Kai ka san ba gaskiya ba. Yanzu mu mutanen Kano idan ka je Falgore, mun cika Falgore. Daga nan in za ka tafi tsohuwar Jigawa, daga nan Kano ka kama hanya, ka tafi Wudil, ka tafi Gaya, ka je kaza. Dazuzzuka gaba ɗaya mun cike su. Da balantana kuma ka shiga Nijar. Wai famfar ma kenan. Sai ka ɗauki Najeriya ka sa a Nijar. Allah, saboda. Na? Kwarai da gaske, saboda ainihin suna da faɗin ƙasa ne sosai. To yaushe ne har muka cike wannan wurin tukun? Kawai ajanda ce ta cewa an yawa a rage mutane. Ajandar su Bill Gates ne, wannan mai kuɗin da ke yaɗa sharri a ban ƙasa, Allah ka nuna mana iyakan su kan sharri. Saboda haka, family planning fatawar da malamai suka bayar fiye da shekara 30 haramun ne a yadda take. Suka ce na farko yi ma Allah mummunan zato. Na biyu wuce wai makaɗi da rawa da in ji Bahaushe. To amma Mace ce kuma ku gane bambanci tsakanin wato tsara iyali da kuma ƙayyade iyali. Ai planning suna ne kawai suka bashi, rufe kare da fatar rago ne, wai ai planning ne, wani irin plan? Daga cikin planning sai suka haifar da kuma abin da suke kira BC, birth control, a taƙaita haihuwa. Kun gane ko? Sai ka ga wanda yake ganin kanshi ya waye sai ce da matar shi, to wance tunda mun yi aure duka duka 'ya'ya huɗu kawai za mu. Ai ba kuke ba da 'ya'ya huɗu. Wa ke ba da haihuwa? To idan kuka yadda aka juya mahaifarta daga 'ya'ya huɗu aka daina haihuwa, in Allah ya kashe su ba. Kuma abu ne mai sauƙi Allah ya haka misali. Ko? Duk Allah ya karɓa, ya za a yi? Dan adam ya daina Allah shi shige ma. Amma idan aka sami abin da ake kira wato CS, ba CS na haihuwa da ake yi abin nan ba. CS na nufin child spacing, a ba da ratan haihuwa. To wannan kuma ya danganta ga lafiyar mace. Allah ya sa mace ce mai yawan haihuwa, masha Allah. To yawan haihuwa sai ke haifar mata da wato lolayi, har ba ta iya sauke wajibin Ubangiji. Nan ku dakatar ta samu sauƙi mana, ai tana buƙatar ta huta. Amma duk lokacin da mahaifa ta samu shekara biyu cif cif cif, to ta sake samun karsashin ta mahaifar. Ina fata an gane ko? Idan kuma bincike ya tabbatar matan nan ci gaba da haihuwarta barazana ne ga rayuwarta, to a dakatar. Ƙwarai, kai ko da ga ɗa a ciki, binciken likitanci gynecological ya tabbatar da in aka bar ɗan nan wallahi za ta mutu. Za su da ciki. Dalili suka ce domin ai ɗan da ke ciki ba dahir ba ne ita kuma tata rayuwar dahir ce. To za mu yi digirgire da wanda yake ba dahir ba saboda wanda ke dahir. Bisa larura. Haka bayanan yake. To waɗannan su ne abin da ya kamata mu ƙara sani game da family planning. Kuma mu za ka mana plan, mu da Allah ya mana plan rayuwar gaba ɗaya. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamil liman atamma rida'a. Iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 dindi ga wanda ke so ya cika shayarwa. Saboda haka don Allah mata masu family planning ku kiyaye. Mazaje masu tilastawa, wasu suna ne da kidahumanci gaske. Allah ji kan Sheikh Abdulhamid Kishk ya ce shi wannan ya matsa wa matar shi, ya ce ko dai ki yi planning ɗan cikin nan a kawar da shi ko in sake ki. Ta dinga shan pills, ƙwayoyi. Ya ta iya, tana son auren ta. Lokacin haihuwa yayi sai duk ƙwayoyin sai ga su a hannun yaro. Wallahi malam. Bida'atukum ruddat ilaykum. Ga kayan ku Allah ta maida muku. Sai mu ya Allah. Mutumin nan da ya ce ya Rasulullah ne ina da baiwa ku yanga, ina so in take ta amma ba na son na haihu, ta haihu ne zan iya mata azlu. Menene azlu? Yana kwanciya da matar shi in zai fidda maniyyi sai fidda jikinsa daga da maniyyi a wani. Ne bai ce jika idan Allah zai haihuwa ba kai saka hana. Sai dawo ya ce ya Rasulullah ta haihu, ce ban gaya maka ba. To dan adam muna kai mu da karambani da kan kan ba, muna son mu bi kafan mu sauri. Ai wannan kyauta ce daga Allah. Amma kuma fa ba ma jin daɗi, bal ma muna ƙyamar ka haifi ‘ya'ya sannan ka turo su duniya wai su yi maka tarbiyya. A saki yara suna ta barace-barace, wannan cin zalin ‘ya'ya ne. A kiyaye wannan, da wannan kafirai suke so kan ba damu da su kasu ba, abin da yake daidai ai sai ka kalla. Yanzu yara ƙanana masu barace, akwai yaro za ka samu ɗan shekara 10 yana ba. Ɗan 10. To saboda girman Allah ina iyayen shi suke? Ina iyayen shi? Irin 'yan baran nan akwai shekarun baya yaro ne je sabon gari yana bara da Ramadan, wani kafiri ya zuba masa ruwan giya a kwano. Ya ce kai wa malaminka ya buɗe baki. Yaro bai san giya ba ne. Ka gan su malam suna yawo ababen tausayi malam ƙanana. Kuna cin amanar 'ya'ya. Masu cewa ai yara sun fito karatun Ƙur'ani, ku tura 'ya'yanku mana karatun Ƙur'ani, ku tura 'ya'yanku. 'Yan son zuciya ne ke wannan. Wannan bayani na da ciwo, magana ce kan family planning har abin ya kai ga wannan giza ɗin.
Je ka tambaya ta gaba. An fahimci dai amsar ko? Na'am. Dukan muna roƙon addu'a. Allahumma sallimna, Allahumma barikna, Allahumma arhamna, Allahumma a'izna. Ya Allah, Allah kai mana arziki. Allah ka haɓaka rayuwarmu cikin alkhairi. Allah ka gyara imanin, ka karɓi ibadarmu, Allah ka samu gama lafiya. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Kafin mu je ga fassara aya, sako har yau zuwa ga 'yan uwa masu albarka, ku ƙara sayan hannun jari a kamfanin Ubangiji a wannan lokacin na Ramadan, ku ƙara kawo abincin shan ruwa a Masjidin Sahaba. Wannan sako ne ga duk waɗanda suke ji mu ta online da duk waɗanda kuka sani, ku gaya musu. Na'am, 'yan uwa suna kawowa shekaru da suka wuce, to a ƙara, ana buƙatar kawo abincin shan ruwa a wannan wuri saboda taimakawa masu azumi. Allah ya taimake mu. Da fata wannan kira zai kai ga kowa da kowa. Waɗanda kuma kuka turo jiya da na ce duk Juma'a kowa ya taho da me abin taimakon shi. Allah ya muku albarka. Za su gaya muku abin da aka samu jiya. Wasu kuma sun ce, to malam, mu da muke kallo online ya za mu saka ainihin tamu gudu? Wannan abin alkhairi ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ka yauƙaƙa aljihunmu. In ka ba mu, ka ba mu. Kun san ina wannan don ko? Allah in ka ba mu, ka ba mu. In ka ba mu dukiya, ka ba mu zuciyar yi. Wasu an ba su ba a ba su ba. Wani yana son a ba shi dan ya ba, ba kuma shi. Allahu akbar. Allah ta'ala ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, aya mai lamba maitan kenan da 94 ko ɗaya ne ne 194 kai. Allah ya ce waɗanda kuke kiransu ba Allah ba, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Ka gani fa, domin wanda ya bauta ma gunki, to ai shi ma gunkin nan bawan Allah ne, tunda mutum mutumi ne aka sassaka, wadda Suwa'a, Yaghutha, Ya'uqa wa Nasara, ai kaga mutane ne. A Allah ya ce waɗanda kuke kiransu ibadun, bayi ne, amsalukum, irinku. To kaga wannan Allah ya nuna wa masu bautan gunki gajiyawarsu. To kaje kana kiran abin da yake halitta ne, wanda ke bauta wa iccen mangoro kaga ya ci baya ai. Wanda ke bauta ma rago, duk abin da mutum ya bauta ba Allah ba, wallahi ci baya ne gare shi. Saboda wannan abin da ya ibadun amsal, bayi ne irin ku. Sai Allah ta'ala ce fad'uhum, okay, ku je ku roƙe su, ku roƙe su mu gani, falyastajibu lakum, in sun isa su amsa mu. Ko ba haka ba? Ka basata kaffaihi ila alma liyabluga fa ma huwa bibalighi. Allah ya ce masu kiran gumaka kamar mutum ne ya je kogi, kogi ba ni ruwa, ai ba zai samu ruwan ba ai. Kyakkyawan misali na Qur'ani. Duk wanda ya bauta ma gunki yayi shirme. Ku roƙe su, falyastajibu lakum, su amsa muku mana, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Ba za su amsa muku ba. Kai, wannan misali ya kai misali. Na fata an gane ko?
Na'am.
To, alahum arjulun, ka karanta?
Na'am.
To sai Allah ke tambaya. Alahum arjulun, shin suna da kafafu ne? Su suwa? Gumaka. Daki daki. Alahum arjulun yamshuna biha, gumakan suna da kafafu da suke tafi? Kai da kake bautan gunki, kai kana da arziki, kana da kafa, kana takawa. Amma gunki ka ba kafa. Da kai da shi wa yafi wani?
Sannan kuma ka dawo ƙasa kana bauta mai? Rashin hankali ne. Ka ji Ƙur'ani ko? Alahum arjulun, suna da ƙafafu, yamshuna, suna tafiya da ƙafafu? Amsa, ba su da ita. Ɗaya kenan. Na biyu, am lahum aydin yabtushuna bi, suna da hannaye da suke danƙe. Yanzu duk ba kun riƙe Ƙur'anin ku ba? Kun riƙe wayoyin ku ko? Gunki na iya riƙewa? Gashi nan san kankan ba na misali. To ya za ku yi haka? Kai kana da ƙafa, kana da hannu biyu kenan ko? Allah kuma ya ce am lahum a'yunun yubsiruna biha, suna da idanu da suke kallo? Ba su da shi. In ga ido tsagawa aka yi kawai, amma shirme ne. Huhun ma'ahu ne. Tambaya guda uku. Am lahum adhanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwa da suke ji? La ilaha illallah. Tambayoyi nawa? Arjulun, aidin, a'yunun, adhan. Waɗannan karikici guda uku a rayuwa jigon rayuwa ne. In ba ƙafa sai gurguntaka. Allah ka kyauta. Ba mu makanta. Allahu akbar. Idan babu kunne fa, waɗannan ni'imomi ne cikin ni'imomin Allah masu yawa wanda babu gunki da ke da su. Sannan kuma ku je kuna roƙon su. To shine Allah ta'ala ce qul ud'u shuraka'akum. Gaya musu ku kira gumakan nan, ku kira su mana. Thumma kiduni, sannan ku yi min makirci in kun isa. A to nan Allah ne ke ce thumma kiduni, ku min makirci, fala tunzirun, kar ma ku kaba daga min kafa. La ilaha illallah. Inna waliyallah. Mun zo shafin ƙarshe, al'araf kenan.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyallah. Allahu akbar. Ku duba, inna annasiba wal mu'akkida tana da dangi guda nawa na ɗaliban nahawu? Inna wa akhwatuha. Waɗanne ne? Inna, anna, ka'anna, la'alla, lakin, Laita.
Anna, ka'anna, lakin, lait.
Su ne a cikin Arabic grammar. Inna in ta zo, inda duk inda ka ga inna a ƙur'ani, a ko'ina a Arabiya, to tana masuna fataha ne. Ba ka taɓa ji an ce inna Allahu ba. In dai kana jin ƙur'ani, me yake cewa? Inna me? To dama haka take duk inda inna ta zo. Kenan in ce inna Muhammadu yayi, sai ka ce inna Muhammada. Innal kitabu, innal kitaba. Duk inda inna tana fita, to ba ita kadai take aikin ba, tana da masu tayata, su ne anna. Inna Allah wa anna Allah, lakin Allah, laita Muhammadan. To shine inna wa ahwatu hakim. Inna, annaka, anna, la'alla, laita, lakin. Ana kiran su nawasikhul mubtada. Nawasikhul mubtada, domin asalin mubtada marfu'un ne bil dhamma wal khabar marfu', amma idan inna ta shiga mubtada sai ta masa, shine ma'ana nawasikhul mubtada. Abu ne mai sauƙi a jami'a, Arabic department, kila ce rubuta nawasikh, kace wani ne ka ɗauka wani abu ne mai zuwa, su ne waɗannan ake nufi. Sannan kuma kana, ita kuma takan zo kishiyar inna. Wa kana Allah wa kana, duk inda kana ta zo opposite inna. Inna Allah kana Allah. Ita kuma kana rufa take, kana Zaidun, kana Muhammadun, kana alkitabu, sabanin inna. Ita kuma tana da dangi, ita kana guda nawa? Ya jama'a, ba karanta Arabiya ne? Kana, sara, dhalla, amsa, adha, wa haka ba. Dangi bata guda shida. Na'am.
Ma zala.
Ma zala.
Ma futi'a.
Dole ne misali Qur'ani balarabe ne, bilisanin arabiyyin mubin. Saboda koyon larabci gwari-gwari ya zama dole. In dai bature zai kakaba mana mu iya turanci, to larabci fa ita ce awwalu ma yajibu. Allah ka yassare mana. To na fara saboda farkon shafin ta fara da inna. Inna waliyallah. Allahu akbar. Ni fa Majibincin al'amari na shine Allah. Shine Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut. Wal ladina kafaru la maula lahum, ba su da maula. Maula shine mai jibintar lamarinka. Allah yana jibintar mu da ni'imomi ba su da iyaka, ni'imar ido, ni'imar ƙafa, ni'imar tunani, ni'imar ƙwaƙwalwa, ni'imar ci, ni'imar sha, ni'imar ruwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Inna Allaha ghafurur rahim. Aure guda biyu, ɗaya cikin Ibrahim, ɗaya kuma cikin suratul Nahl. In kuka ce za ku yi lissafin ni'imar Ubangiji, wallahi ba za ku iya. Ko farce da za ka sosa fata ka ji daɗi, ni'ima ce. Wani dungun hannu ne ba zai iya ba. Allah, iya Allah. Yanzu idan ana tsananin zafi kana azumi, sai ka ji maƙogwaronka kamar ya fashe. Kana shan ruwa mai sanyi sai ka ji ni'ima. Ni'ima ce. Shi ruwan daban, sanyin shi kuma daban. Ya Allah, ni'ima ce. Allah ya azurta ka da matar aure ta haifa maka ‘ya'ya, ka ji kai ne kake da wannan kyauta ɗin. Ni'ima ce. Wani ya nemi haihuwan bai samu. Akwai su, an yi aure shekara 10 ko ɓari ba ta ɓari ba, ko na ko da. To da haka ba za ku iya lissafin ni'imar Allah ba. Ka ji kwaramniyar kai kawo a tafiya a mota, kai ne kai kawo, kullum Allah na ta baka kariya. Sai wa kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shi yasa ba daidai ba ne Allah ya maka wannan alkhairi sannan ka butulce mai. Kaga mutum ya keta teku a jirgin ruwa, kuma Allah ya riƙe mai tafiyar, kuma a jirgin ruwan kuma su yi dansin su shakiya. Eh, dan adam, Allah ya riƙe su kuma su sauka lafiya. Mutum ya hau samaniya ya keta hazo fa, ga lahira kusa, amma sai ga yana shan giya a samaniya. Allahu akbar. Allah shi ke da iskar, ba pilot ba ne. Sai Allah ce ku sauka lafiya, babu komai. Kuma ku yi tsaya ku ce mun tuba, Allah ce na yafe muku. Astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda haka Allah shine majibincin al'amari. To kaga wannan ayat farkon ta tana karrara maka wata matsala ne. Inna waliyallahu. Ɗaya kenan. Allazi, allan da nazzala alkitaba. Ya sassaukar, karkace ya saukar, ya sassaukar, na sha faɗa. Anzala ya saukar, amma nazzala ya sassaukar. Dalili suna cewa inna ziyadatal ma'ana tastawjibu ziyadat la ziyadatal mabna ziyadatal ma'ana. Idan kalmomi suka ƙaru, ma'ana kan ƙaru. Ko? Ya keta rigar, ya kekketa rigar. To kaga a Hausa ya keta ashe ba yawa, ila sau ɗaya ne, amma ya kekketa fa. To shine, to ka kekketa kalmar ta fita ketawa yawa. To shine inna ziyadatal mabna tastalzimu ziyadatal ma'ana. Araftum? Allah shine wanda ya sassaukar Qur'ani, Allah ya saukar da shi, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin, a cikin ad-dukhan. Cewa inna anzalnahu, mu muka saukar da Qur'ani. Tashi ɗaya aka kawo Qur'ani a cikin wani gida ana ce da shi Baitul Iz. To daga nan aka ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali shekara 23. To nazzala ke. Fuska biyu. Saukowan farko an ɗauko shi daga Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya. To ga littafin za a saukar wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hankali a hankali. Sassaukowa ta biyu a hankali a hankali, abu ya faru a sauko da aya, shine nazzala kenan, ya sassaukar. Ban gane ko kuna gane. Amma anzala a dunkule, sauran littattafai su anzala Allah ke cewa wa anzala tawrat wal injil, su ba cewa nazzala. Amma Qur'ani ana saukar da shi ne in piecemeal, a hankali, shine min nazzala. Wannan muhimmi ne saboda za ka ga waɗanda ake kira kafirai mustashriqun sai su kalubalanci musulmi. To ko nuri Qur'ani ya ce ya saukar, ya kuma ce nazala, wanne ne? To baka da wannan bayani sai ka ji kai turus, baka da abin da zaka faɗa. Araftum?
Na'am.
Allah shine wanda nazzala alkitaba, ya sassaukar da alkitaba, Qur'ani ke. Sunan shi alkitab.
Sunan shi Al-Furqan, sunan shi At-Tanzil, sunan shi An-Nur, sunaye da yawa. Araftum?
Na'am.
Wa huwa yatawalla salihin, shine wanda yake jibintar bayi nagartattu. To wannan wa huwa din alkitab ake nufi ko Allah ake nufi?
Allah.
Ba gane ba? Shine mai jibintar bayi salihai, waye wannan?
Allah.
Allah mana shine ke jibintar ka. Kana tafiya cikin duhun dare, wa ke kare ka? Na'am, ka shiga teku kana, wa ke kare ka? To Allah shine ya tawalla salihin, Allahumma tawallana.
Amin.
Idan Allah ya jibince ka, aika huta ko?
Na'am.
Ci gaba.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi, al-aya, waɗannan da kuke kiransu min dunihi ba Allah ba. Har yanzu dai magana shi yasa al-Araf daga cikin manya-manyan darussanta tabbatar da matsalar tauhidi, cewa kawai abu ne no go area, ba magana sassautawa game da tauhidi. Shi yasa waɗanda ke yawo ka ji an ce wani wane ne ya fito, wai shi faila ne, ya bar gashi cikuskus, yana batar da mutane, suna ta iskanci a gari. Wallahi abin da ya kamata ka faɗa ke iskanci mana a gari. Kaga ce Allah ne kuma yana haka misali. Suna halakar da mutane, sun halaka suna halakarwa. Daɗinta ana karatu ana ilimi, wanda za ku cuta sai wawa. Eh, Allah ya kiyashi mu da sharrin su. Amin. Allah ka tsare mana imanin mu. Waɗannan da kuke kira ba Allah ba, la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Ka duba, ba su da ikon taimaka ma kansu. Ba za su iya taimaka muku ba. Ba ma wannan ba, wala anfusahum, su ma kansu karan kansu ba su iya taimakawa ba. To wanda yake ba zai taimaka ma kanshi ba, ballantana taimaka ma wani, shi ya cancanta abauta masa? La, bai cancanta ba. Aya ta gaba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, inda zaka kira kafiran Makka da duk kafiran ma duniya masu hali irin nasu, ka kira su zuwa ga shiriya, la yasma'u, ba za su ji ba. Me yasa bai ce la yasma'una ba? Eh, ai sharadi ne ai. In harfin shart, yasma'u jawab shart, dalla ala shartiyya hazf an-nun, amma ka bai yasma'una cikin al-af'al al-khamsa. Araftum? Inda zaka kira su zuwa ga shiriya, la yasma'u, ai ba za su ji ba ai. Wa tarahum, zaka ke ganin su su kafiran nan, yanzuruna ilayka, suna kallon ka da gululan idanu, kallo ne kawai. Wahum la yubsir, amma ba sa gani. Kenan kallo daban, basira daban. Kun gane kuwa?
Na'am.
Idan basira ta kau, ganin ido ba shi da amfani. Abu ne mai sauƙi, gashi mutum kamar yana ganin ka, me kake cewa ne? Basira ce ta wuce. Amma gashi yana ganin ka. Mutum yana ji yana gani, gashi da kafa yana fa tafiya ya gani, amma sai faɗa rami. Ba yana gani ba? Basira ce ta wuce. Zuciya tana wani wuri, ashe zuciya in ta makance ganin ido bai fa'ida. To shi na za gansu suna kallon ka kamar suna ganin ka, ba su da basira. Shi yasa ko wajen karatu ne akan ce ku tara hankali wuri guda. Ko kuwa?
Na'am.
Domin idan ka je neman Qur'ani, hadisi, kai dai kawai kana kallon malami, amma zuciya tana nesa, ai ba za ka gane karatu ba, zai yi ba. Sai ka tara abu biyu, shi muke kira al-hudur dhihni wal hudur al-badani. Da gangar jiki kana wurin, da ƙwaƙwalwa kana wurin. Akwai wani abu da na sha gaya ma ɗalibai a jami'o'i da makamantan cewa idan kuna son ilimi dole sai kun tara mopkari, kun sani ko? Mopkari, M O P C A R I. M, motivation. Indai kana son ka ci jarabawa, ka iya karatu, to kana buƙatar M, motivation. Ka ji an zaburar da kai. Motivation kenan. Ko kai zuwa tafsirin nan, ai Allah ne zaburar da kai. Abokin ka shi zo mu tafi. Kaga kana buƙatar zaburarwa, shine M.
O, organization. Karatu baya samun galaba sai an yi shi cikin tsari, shine organization. Ajin farko, na biyu, na uku. Ba za ka ɗauki yaro ka sa shi a aji bakwai ba yaro. Ba organization ke. Kuna ji na? Shine MO. Sai P, participation. Shine musharaka. Duk karatu na buƙatar sai ka zo an yi da kai. Ba zai yiwu a jami'a ka ce kai kaɗai za a yi maka lecture ba, sai ka haɗu da sauran. Haɗuwar ku ka sa ka amfana da ƙwarewar wani, kai ma amfana da naka. Shine participation, MOP. C, cooperation, shine malami ya baka haɗin kai. Ya zo, kai ma ka ba shi haɗin kai. Amma yana ta magana baka saurare shi ba. Zai ma silin ne magana? Shine cooperation. A, attention. To an zo wurin kenan. Attention shine tarkiz, ka mai da hankalinka kan abin da ake faɗa. Tarkizi iri biyu ne. Akwai at-tarkizul badani da at-tarkizul az-zihni. Mental da kuma ainihin physical wato attention. Idan kana zaune physically da gangar jiki kana masallacin nan, kai dai kana kallo ne, amma tunaninka na Farawa, tunaninka na ainihin Goron Dutse, ai ba za ka fahimci karatu. Sai an ƙare ka ce, Allah me aka ce? Gashi kuma kana nan fa, eh, saboda baka da mental attention kenan. Baka da wato at-tarkizul al-aqli. Kuna ji na? Biyu kenan. Mokari A sai R, readiness. Ɗalibi ba zai iya karatu ba idan shekarunsa ba su kai ba. Ba za ka ɗauki yaro ɗan wata 7 ka kashe ƙasashe a level 100 a jami'ar Bayero ba. A shekaru ai bai kai mutum. Sai I, intention, ita ce mother of invention kamar da suke faɗi. Waɗannan muna kiransu karikicen da ke sa karatu ya zauna. Kaga daga ciki an ambaci mai wato tarkizi da mai da hankali. Sai ga mutum gashi yana kallo amma baya tare da kai. Shine Allah ya ce to haka haka kafiran nan suke. Ana kiransu wahum watarahum yanzuruna ilayka. Gashi suna kallon ka amma hum la yusirun, ba su da basira. Allah ka ba mu basira.
Amin.
Ci gaba.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudhil afwa. Allahu akbar. Nan kuma ana koya ma Annabi sallallahu ne wato manhajin mu'amala da mutane. Khudhil afwa. Ka riƙe afwa da yafiya. Eh wallahi ba abin da yafiya ke ƙara ma bawa sai daga daraja. Ka ce je kana yafe maka. A shi kenan ba? Kun tuna kissan nan na sha gaya muku ko? Zamanin Sayyidina Umar yawanci mantuwa muke amma mun sha faɗi. Wani mutum ya shigo gari ya aka yi aka yi sai kisan kai. Shikenan annan nafsa dole a kashe shi. Aka ce to hukuncin kisa wa ka? Yace to sarkin musulmi don Allah ina neman alfarma ɗaya. Ka ƙyale ni in je gida ƙauye in sallame su cewa mutuwata ta zo. Wallahi mutum. Sai aka ce a to a ƙyale ka ka tafi, wane ne zai tsaya maka lamuni? Ba shi nake cewa shuwati a yau ba? Ko ba a yi ne? Yanzu sakin mutum a kotu ba sai ya ba da mai suke cewa ne ba beli ba? Da garanto da beli. Me bambancin garanto da beli?
Beli kuɗi.
Wanda zai tsaya maka.
Garanto.
Kuma sai ga sun sa sharuɗa masu zafin gaske. Kawo ka. To misalin haka nake nufi. Sai mutumin ya ce, kun san waye ce? Abu Dharr ya ce zan tsaya mashi. Za ka tsaya mai Abu Dharr? Ya ce wallahi tsaya mashi. In bai zo ba za a kashe kai, ce wallahi na yarda.
Ƙara imani.
Kaji mutanen manzon Allah. Abu Ghifari ka san sunan shi? Jundubu bin Junada. Daga ji kaji sunan maza. Saboda haka mutumin nan aka yadda ya tafi ya sallame dangi. Wani ba sai gudu ba? An ba shi kwana 3 ne. Kwana ukun ta yi daidai lokacin da za a je a kashe shi don ya kisan kai. Bai dawo ba. A'a tsaya tukun mana. An gane ku. Wato ya ɗan makara ne. Aka ce to Abu Dharr ce bismillah a tafi a kashe. Wallahi malam. Ya ce yalla. Ai alƙawarin ɗauka. Ana shiri sai malam aka ga samaniya ta tulke da ƙura ga mutum ya to da gudu a ɗauki. Ya dawo. Ya ce tawaqqafu ha ana za raja'tu.
Ku tsaya, ku ƙyale shi, dan na dawo. Ai malam, sai wato jiki ya koma ya la'asar. Ya ce wallahi kun ji, kun ji jinkiri na samu. Kuma ka san haka na faruwa, kamar kai ne ka ce mu yi da kai za mu haɗu ƙarfe 4 a Sahaba wajen tafsiri, ka baro gida, bai zo maka ba sai 4:30. Ka san abin da ya riƙe shi a hanya? Ko baya faruwa ne? To da wannan da haka ta faru, sai na Umar ya ce wai kai, me yasa ka dawo? Ka san za a kashe ka. Sai ce wallahi na dawo ne don kar a ce alƙawari yana karyewa tsakanin musulmi. Dalili na ke. Abu Dharrin, me yasa kai digirgire da rayuwa? Sai ce don kar a ce mutunci ya karye tsakanin musulmi. Jin haka sai dangin mamacin suka ce wallahi mun yafe, mun yafe kisan, dan mu ne ke da jin, to mun yafe. Me yasa? Suka ce dan kar a ce afwa ta lalace tsakanin musulmi. Shine khudhil afu. Allah ka ba mu irin wannan zuciya. Yanzu saboda Allah, matarka bata taɓa yin kuskure a girki ba sai sau ɗaya, sai ka fara mata masifa? Haba ta. Ke kuma mijinki bai taɓa ƙasa a gwiwa wajen kawo cefane sai rana ɗaya sai ki yaji. Ina ma'anan afwa ɗin? To Allah ka ba mu. Khudhil afwa, ka riƙi ƙa'idar yin afwa. Wa amur bil urfi, ka dinga umarni da abu mai kyau. Ka ce da mutane a je a yi sallah. Yara samari, ku daina fitowa daga wajen ƙwallo ana sallar magariba lokacin ƙwallo, an kawo don a halaka ku ne. Musamman 'yan Ramadan Cup ko? Ai mai magana kai. Yanzu kai kama raɓa kofi da Ramadan, baka ci mutuncin addini ne? Cup ɗin nan wasa ne. Ramadan watan albarka ne. Kama yadda ka haɗa su, wani irin kallo Allah zai maka? Kama tsaya a wurin tuku. To amma shedan ya fi tsada kwakwalan. Da yawa suna yi, sun sama kana yi. To da ba lallai sai su suna yi ba, Allah shirin da su. Amma bayan Allah na kirki za su fahimci eh lalle batattu ne. Jama shine saƙon ai. Annaba sun yi wa'azi sun ƙyale ai lalatattu ai. To Allah ya sa kar ka zama cikin lalatattu. Ina fata an gane ko?
Na'am.
Allah ta'ala ce khudhil afwa wa amur bil urfi, sannan kuma wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai gabarin jahilai wawaye. Allah kar ka samu zama cikin su.
Amin.
Za mu iya sauke ta yau? To bismillah.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Aya mai lamba 200 daidai kenan a wannan sura ta 7. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun, nazgh wato shine zungura zuwa ga sako in ya zo gare ka daga shaytan. Domin shaytan yakan yi inna shaytana yanzaghu bainahum. Shaytan kan haifar da wato tunzuri tsakanin. To Allah ta'ala ya ce ko da ka samu wani tunzuri, an gane ko, tura ka zuwa ga aiki na sako, to ga abin da za ka yi, fasta'id billah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka nemi tsare shi. Tunda ai Allah ne ya yi shi, ya san sharrin shi kuma shi ne maganin shi. Da ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, shedan yana ganin ku shi da jama'arsa inda ba kwa ganin shi. Sai malam ya ce to Allah da kake ganin shi kai muka riƙa kai mana maganin sharrin da ba ma gani. Cikin magana ta kare. Arabtum? Saboda haka idan aka samu wato zungura zuwa ga sako daga shedan, ka nemi tsarin Ubangiji, domin innahu shi Allah fa sami'un mai ji ne, alimun masani ne. Na'am.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Ci gaba.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Innal ladhina taqaw, waɗannan da suka ji tsoron Allah, Allah ka sanya mu cikin su. Su ga yanayin su, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Allahu akbar. Masu takawa, idan shaiɗan ya gege su, idan wani yanki na makircin shaiɗan ya kawo hari a kansu, kamar yaya? Shaiɗan sai kaga ya zunguri mutum, kalli wance, je ka neme ta, 5 minutes. Ga wani kuɗi an aje, je ka ɗauka, 5 minutes. Wani kai rigima da shi, ka ce ko ni ko kai, 5 minutes. Rigingimin da ake samu tsakanin unguwa, faɗar da ba, ta'ifun min shaitan, duk su ne. Sai ya zo ya shafe ka da mugun abu. In ba haka ba, ai asali zuciya an yi ta mai lafiya, ƙazanta ce ke zuwa. Arabtum? Masu taqawa, innal ladhina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah, idza massahum ta'ifun, idan wani gege, wata jama'a ta yankin sharrin shaitanun suka taɓe su, tadhakkaru, sai su wa'aztu. Ai ko Allah ya hana ku? Ai Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, ko haka tadhakkaru kenan. Wal afina anan nas, tadhakkaru kenan. Wannan Qur'ani na koya mana halaye na gari ne. An gane ko?
Na'am.
Fa idahum mubsirun, sai kaga malam sun fita salin alin, sai basira ta zo musu. Fishi bai samu galaba a kansa ba. Idan ku kawo dokin son zuciya, sai ka zo kuma kana dama, wayo mun saba yi kaza, kuma abu ya riga ya wuce. Allah ka ba mu irin wannan Aya ta gaba, wa ikhwanuhum, alhali ƴan uwansu masu shedanci, yamuddunahum, suna angiza su, suna ba su miƙewar sharri, miƙar da sharri gare su, fil ghayyi, cikin bata.
Amin.
Karama mana, ka ba ƙarfin ai maka haka, kalli matsayinka, yamuddunahum. Ba akwai ƴan zugi ba? Su ne wa ikhwanuhum yamuddunahum. Yanzu yanda kake a ƙyale kai kuma sai ka je wallahi ba haka ne, za a yi bala'i. To wannan su ne wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy. Ƴan uwan suna angiza su zuwa, sai su maka ingiza mai kan turuwa, sai ka neme su ka rasa. Ko baya faruwa ne jama'a? Sai ka mai da hankali, mutane ka yi mu'amala da su daidai. Wani in ya zo maka ka ce a'a, karama, ka ce wallahi ba zan rama. Ka gama da shi. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy. Ƴan uwansu kan ɗora su, kan miƙar da su fil ghayy, cikin wuce iyaka da zalunci. Thumma la yuqsirun, ba sa kuma ƙasa a gwiwa. Kai kaza, kai kaza. Da suka kalli ko da rayuwa ta siyasar rayuwa, sai kaga Allah gyara siyasar mu, illa bai kamata ka ƙyale kaza ba. Akwai masu wannan yamuddunu cikin masu mulki, cikin 'yan siyasa, cikin 'yan majalisa, kai ke da kaza, yi abin da kake so. Kuma sai ka hau dokin son zuciya. Kuskure ne. Wani yana gaba da kai, kai gaba da shi. La, ai kana da imani ai. Yi ƙoƙari ka ɗora tunaninka bisa manhajin Qur'ani da sunna da rayuwar magabata. Sai da abu ne mai wahala. Kuma yulqaha illa alladhina sabaru kuma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ka ba mu wannan hali.
Amin.
Ci gaba.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wa idza lam ta'tihim bi ayatin qalu law lajtabaitaha. Allah ya ce ya Rasulullah, a lokacin da baka zo musu da wata aya ba, irin sandar Annabi Musa, irin Annabi Isa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi iznillah. In baka zo musu da aya irin sa, me yasa ba za ka kirkiro ba? Law lajtabaita, kai ma ka zo da irin ta ma. Ijtabaita a ikhtarata. Arabtum? Ka kawo mana. Qul, to ga ya musu, innama attabi'u ma yuha ilai, ni ina bin abin da aka yi wahayi ne, ai ba son zuciya da ba, kuma zan kawo dan na burge ku. In Allah zai kawo, zai kawo ta hannuna, kuma ba abin da kuke so za a yi. Innama attabi'u ma yuha ilai min rabbi, daga ubangijina. Hadha basairu min rabbikum, abin da nake gaya muku nan Basairu bayanai ne daki daki da ke ganar da hanya kuma daga Ubangijinku. Wa hudan kuma shirya ne. Wa rahama rahama ne liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Sun cika? Ha, ai ba mu je ƙarshe ba. Ya salam. Zara aya biyu. Mu tsaya ko sun cika?
Ƙarasa.
To ai so ne ke ɗauka ai. To shikenan, insha Allah, subhanallah, za mu tashi ma a gabar wai za ku da alƙur'an. Eh, ga lokacin karatun Ƙur'ani, sai mu samu lokaci mu ƙara yin bayani daki-daki. Da yardan Allah zan ƙara ambata haƙoƙin Ƙur'ani guda 16. Kuma ku ɗauko alƙalamin ku rubuta, Ƙur'ani yana bin kowa bashi guda 16. Za mu faɗe su gobe da yardan Allah. Amma insha Allah amfanin karatu ka rubuta point. Yawanci ba ku da alƙalamin rubutu. To, muna to not na waya malam, waya wani lokaci tana abin da misali. Ai dogaron mu da waya wani lokaci, waya tana da kanjamau ai ko? Akwai virus zai iya cinyewa. In takamar ka kai saving da waya sai ga ta cinye. Amma abin da ka rubuta ma kutiba qarra. Ku saba da wato culture na rubuta ilimi. Ina za ka je gun malamai da suke karantarwa a masallacin Annabi, a duk saurin maganar malami sai ga ɗalibai suna rubuta. Short note. Yana faɗa suna rubuta. To me yasa mu muka saba da kawai sai dai mu zo mu saurari sosai? Ku saba da rubutu. Inda Bukhari bai da mu samu Sahih Bukhari ba. Maliku da mu samu Muwatta Maliku. Sai mu saba da rubutu. Allah ka samu dace. Shikenan, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya taimake mu. Akwai sanarwa ko? To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda malam ya sanar.